الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 7 ga watan Ramadan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 12 ga watan 5, shekara ta 2019. Lokaci ne na makaranta ta Ramadan ta Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka na Sahaba da ke Kundila. A jiya in ba a manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida. Mun tsaya kan aya ta 6, a yau za mu ɗora kan aya ta 7. Alaramma, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi a kan ku, wa mithaqahu alladhi wathaqakum bih, da alƙawarin nan da ya ƙulla da ku, wato ya ƙulla ku da shi, wato ya ƙulla shi da ku, cewa za ku bi dokokinsa, za ku kiyaye umarninsa. Idh qultum sami'na wa ata'na, lokacin da kuka ce sami'na mun ji, wa ata'na ko mun yi da'a. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha alimun bi zati sudur. Lallai Allah masani ne game da abin da ke cikin kiraza, ma'ana game da abin da ke cikin zukata. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillah, ku kasance tsayayyu game da umarni da dokoki na Allah, shuhada bil qisti, kuna masu yin shaida bisa gaskiya, bisa adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin Ala alla ta'dilu, kada ƙiyayyar ku ga wasu mutane ta ja ku ya zan ba za ku yi adalci ba a kansu in wani abu ya haɗa ku, kada ƙiyayyar ku ta sa ku ƙi yin masu adalci. E idilu, Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kusa abin da ke kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah, shi adalci kenan. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah masani ne, khabirun masanin fili da ɓoye, bima ta'maluna game da duk abin da kuke aikatawa. Wannan aya Ibn Kasir yake cewa bayan can ayoyin da muka karanta a baya an gaya ma wato bayan Allah mumine ni'imar da Allah ya yi masu a shari'ar da Allah ya saukan masu da wannan addini na musulunci, da aiko masu da manzo, da saukan masu da alƙur'ani, da kuma irin alƙawari da suka ɗauka da shi na cewa za a aiko masu manzo kuma za su yi manzon ɗa'a, za su taimake shi, za su tsayi a kan addini kuma za su taimaka masa wajen isar da shi. To wannan ne Allah ke cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi a kan ku ta saukar maku da wato baku musulunci. Da in ka karanta rayuwar jahiliya kafin zuwan musulunci, ka ji irin danniyar da ake, da babakeren da ake, da zaluncin da ake yi, da irin ɓarnar da ake, da ta'asar da ake yi, to lallai babu ni'imar da tafi musulunci. Da aka aiko da musulunci ya saita rayuwar al'umma, suka zama ‘yan uwan juna, masu ƙaunar juna, masu tausayin juna, masu son juna. To shine Allah ke gorantawa cewa ku tuna wannan ni'imar da Allah ya yi a kan ku. Sannan wa mithaqahu alladhi wathaqakum bih, da alƙawarin da ya ƙulla da ku. Wannan alƙawari malamai suka ce an fassara shi wajen fassara kala uku. Ibn Kasir yake cewa alƙawari ko dai wanda aka ɗauko tsakanin wato dukkan ‘ya'yan Adam tun suna cikin tsatson shi, irin alƙawarin da suka ɗauka cewa in sun zo ba wanda za su bauta ma sai Allah. Lokacin da Allah ya ce alastu bi rabbikum qalu bala shahidina, shin ban kasance ni ne ubangijin ku ba? Suka ce bala, eh kai ne Ubangijinmu. Wato ainihin sun yadda Allah shi ne Ubangiji, shi za su bauta ma. Shahidina suka ce dukkanmu muka ce mun shaida da wannan. Wasu malaman suka ce wannan alkawarin ake nufi a nan. Wasu suka ce a'a, wato alkawarin da ake nufi shine sahabbai sun yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ta cewa sun ji sun gani, shine suka ce mun mai mubaya'a ala sam'i wa ta'ati fi manshatina wa makrahina wa atharatin alaina. Mun ma annabi mubaya'a cewa mun ji mun gani mun yi da'a a cikin jin daɗi da ma rashin jin daɗi, duk halin da muke ciki to mun yi alkawari mun ma annabi da'a, wa Allah nunazi al'amra ahla, ba za mu taɓa saɓa wani al'amari da ya samu ko mu ja da wani mai shugabanci akan shugabancin shi ba. Shine sai Ibn Kasir ya kafa hujja da faɗin Allah wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Cikin suratul Hadid kenan ya kafa hujja da wannan ayar. Ai wannan alƙawarin da sahabbai suka ɗaukan ma manzo, yadda Allah ya ce masu me ya same ku ne ba za ku yi imani da Allah ba da manzansa, gashi kuma yana kiran ku zuwa ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha minkum aw wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Ya ɗauki alƙawari tun kowa na cikin mahaifiyarsa a cikin tsatsan Adam kenan, cewa kowa in ya zo zai kasance mumini. Kenan alƙawarin da sahabbai suka ɗaukan ma annabi to kamar nan shi ake gorantawa. Wata fassarar cewa ainihin ko wannan ko wannan duk dai fassara daban-daban suka kawo. To kowace ka ɗauka dai alƙawari, ko wanda muka ɗauko gaba ɗaya tun muna tsatsan Adam, ko kuma wanda sahabbai suka ɗauka gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, Ko kuma a'a, alƙawari da su Yahudawa suka ɗauka cewa idan manzon nan ya bayyana za su yi imani da shi na ƙarshen zamani, za su ƙarfafe shi, za su goya masa baya. To duka dai koma wane ne, wannan aya tana iya ɗauka. Wazkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bi idh qultum sami'na wa ata'na. Lokacin da kuka ce mun ji, mun gani, mun yi da'a, kenan duk abin da Allah ya ce shi za mu yi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha alimun bi zati sudur. Lalle Allah masani ne da bi zati sudur, ma'abuta kiraza. Su waye ne ma'abuta kiraza? Su ne zukata. Zuciyarka, abin da ke cikinta da abin da ka ƙulla tun kafin ka aiwata, Allah ya san da shi. Kaga ba wani abu da zaka ɓoye ma mahalicci kenan, iliminsa ya kewaye da kai tun kafin ka yi abu, ya san da abin. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawamina bil qist lil qawamina lillah shuhada. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kasance tsayayyu lillahi, ma'ana tsayayyu wajen bin dokokin Allah kenan. Ya abin da Allah ya ce ku yi, to lallai ku yi, kar ku ƙetare, shine qawwamina lillahi. Kunu qawwamina bil haqqi lillahi azza wa jal. Ku kasance tsayayyu wajen aiwatar da gaskiya wacce Allah ya aiko manzo da ita, shine musulunci. Yadda da Allah, yadda da manzo da dukkan arkan ɗin nan na imani, yadda da Ƙur'ani, aiwatar da musulunci yadda annabi ya koyar da shi, duk yana ƙarƙashin kunu qawwamina bil haqqi lillahi la li ajalin nasi was sum'a. Ku daina yin abu don mutane, dan a ji, dan a ce kun yi. A'a, ya zama duk abin da za a yi lillahi za ku yi shi. Shuhada a bil qisti, kuna masu shaidawa da yin adalci, bi ma'ana bil adli la bil jawri. Kuna masu shaidawa duk abu in gaskiya ce, in adalci ne, to kuma ku zama masu shaida a kai, ku aiwatar da wannan shaidar, ku tsaya kan gaskiyar. In an neme ku shaida, in dai gaskiya ce, ku faɗe ta, kar ku taimaka ma zalunci kenan. A hadisi ya tabbata, hadisin Nu'man ibn Bashir, wata rana ya zama babansa ya yi masa kyauta, sai yake nuna ma babarsa, sai da ya babarsa ta gani, sunanta Amaratu bintu Rawaha, sai take gaya ma mai gidan nata, shin ka shaida wa manzo? Sai ya ce a'a. Sai ta ce to ka je ka shaida ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ya je ya gaya ma manzo cewa ya ba ɗansa kyauta, sai ya ce to ka ba sauran 'ya'yan naka? Sai ya ce a'a. Ya ce to na zo ne ka yi shaida ya Rasulallah. Ya ce ka ba sauran? Ya ce a'a. Ya ce to ba zan yi shaida akan zalunci ba, tunda ‘ya'yanka in kai ma wani kyauta ba kai ma wani ba, yin hakan zalunci ne, ko dai dukka ba su ko kuma dukka hana su. Ya ce daga nan ya dawo ya janye wannan kyauta tashi. Saboda haka, saboda annabi ya ce inni la ashhadu ala jawrin, ni ba zan taɓa shaida akan zalunci ba. Annabi ya ce ittaqullah wa adilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakankanin ‘ya'yanku. Ashe ‘ya'yanka in za ka yi masu kyauta, ka yi masu duka ko ka ƙyale su duka, amma banda wani abu da za ka yi masu na buƙata, wannan mun sha bayani a baya, wannan shari'a bata hana ba. Ɗanka yana karatu daga nan zuwa Bayero, kila kullum sai ya hau mashin za shi je ya dawo, to ka saya mai mashin don ya riƙa zuwa, wannan larura ce ta sa ka saya mashi, ba laifi ba ne, ba kyauta ce da kai mashi saura ba kai masu ba. Amma haka kawai kana da gidaje, ka ɗau wannan gida ka ba ɗanka kyauta, saura kuma ka hana su, wannan zalunci ne. An fahimta da kyau? Ba wata buƙata ka ɗau wannan mota ka ba ɗanka, sauran ka hana su, wannan kana so ka haɗa fitina, ka haɗa gaba tsakanin ‘ya'yanka, kai ma kuma ka shuka gaba tsakaninka da ‘ya'yanka. Saboda haka annabi ya ce ba zai shaida ba. Ibn Kasir ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin wannan da Allah ya ce shuhada a bil qisti, ku yi shaida bisa gaskiya, bisa adalci. Duk in aka neme ka kai shaida, to lallai ta zama kan gaskiya ce. Shi yasa harka yau ta lauyanci, masu harka ta lauya, Lallai su tsaya su riƙa yin lauya don Allah, don taimaka ma gaskiya. Duk inda za a neme su su zama lauya bisa ƙarya, su kare ƙarya, to wallahi su ji tsoron gamuwa da Ubangijinsu. Domin ga abin da Allah ya ce, ku yi adalci, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada wata ƙiyayya ku ga wasu mutane ta sa ba ku yi adalci ba. Idan wani dalili ya haɗa ku da su, saboda kila da wata gaba ta haɗa ku, to yanzu kuma ga wani abu haƙƙinsu ne za ku ba su, ya zama ku ƙi yin adalci. Sai Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Hakan shine wato ainihin abin da yake kusa da yin tsoron Allah, nuna tsoron Allah. Me ake nufi da wannan? Yau kai ne kana nan kuna tare da wasu, kila da kake karatu ma sun ma ba daidai ba, sun ta maka abubuwa. Yau sai Allah ya baka dama ka zama yau kuma kana sama da su, fayil ɗinsu ya biyo ta hannunka. To kar ka ce yau fa zan rama, wane lokacin shi ya man kaza, shi ya toshen wata ƙofa kaza, yau ni ma zan ɗauki fansa. A'a, abin da ya maka wancan daban, kamata yayin da hali ka nemi haƙƙinka. Amma yanzu shi haƙƙin shi ne, kila promotion ake yi, to ba za ka ce shi ba za ka yi mashi ba. Haƙƙinsa ne, ya haɗa ƙa'ida sai ka yi masa. Rashin yi zalunci ne, domin Allah ce i'dilu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada wata ƙiyayya da ke tsakaninku da wasu mutane ta sa ku ƙi masu adalci. I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, wannan shine yafi kusa da tsoron Allah. Abinda ake nufi adalci shine yake nuna kai mai tsoron Allah ne. Zalunci kuma alama ce ta kai azzalumi ne, kuma shi azzalumi makomashi shine wuta, Allah ya tsare mu. Saboda haka irin wannan yana faruwa in Allah ya ɗaukaka ka akan wani da ya zalunce ka, ko ka nemi haƙƙinka ko ka yafe mashi, amma kada kai kuma ka ce za ka danne masa haƙƙi, kai za ka yi ramuwar gayya. Allah Maɗaukaki ya hana wannan. Wannan zalunci ne yin hakan, Allah ya tsare mu. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah shi khabirun masani ne, da alimun da khabirun duk da Hausa ana fassara su da alimun masani, amma khabir ya fi alim, wanda ya san ciki da bai, ya san abin da ke ɓoye da abin da ke cikin fili. Shi ne Allah al-khabiru, cikin sunayen shi ne Allahu al-khabiru, masanin fili da ɓoye. Komai da kake ɗan uwa ya san ka. Shi yasa ake so a karanta siffofin Allah da sunayensa. Idan ka karanta ka san Allah shine al-khabiru, to ba inda za ka je kai ɓarna, ba inda za ka je ka saba mai, ba wani lokaci saboda duhu ko lungu ko saƙo ko wani ɗaki ka je ka ɓoye, Allah ya sani yana ganin ka. Shi yasa Allah ya ce khabirun bima ta'maluna, ya san duk abin da kuke aikatawa. Allah kai mana gafara. Me Allah ya ce?
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم، إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am, ci gaba. Allah Maɗaukaki ya ce, wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah Maɗaukaki ya yi alkawari ga waɗannan da suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ya yi masu alkawari, alkawari kyakkyawa, ita ce aljanna kenan. Lahum maghfiratun, Kuma suna da wata gafara ta musamman daga Ubangiji, zai gafarta masu, wa ajrun azim, kuma zai ba su lada, lada mai girma. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗannan da suka kafirta kuma suka ƙaryata ayoyinmu, in ji Allah, ula'ika ashabul jahim, lallai iri-irin waɗannan su ma'abuta shiga wuta ne, Allah ya tsare mu wutar jahim. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi a kanku, idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum, ku tuna lokacin da wasu mutane suka nemi su shimfiɗa hannayensu a kanku, ma'ana su cutar da ku, su kakkaɓe ku a ban ƙasa, fa kaffa aydiyahum ankum. Allah ya riƙe hannunsu, ya kame hannunsu a kanku ga barin iya cutar da ku. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah muminai suke dogaro. Allah ka ba mu ikon dogaro ga Allah. To wannan wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, Ibn Kasir yake cewa wato ainihin kaga sai aka ce wa'adan hasanan kenan, domin magana sai ka ce kamar bata cika ba. Wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, gaba abin da aka ce lahum maghfiratun, to sai ake kaddara wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, sai a ce me? Wa'adan hasanan. Allah ya yi ma waɗannan da suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, ya yi masu alƙawari, alƙawari kyakkyawa. Yi alƙawari, alƙawarin Allah ko baya saɓa shi. Ko inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah ya alƙawari duk wanda suka yi imani, suka mutu da imanin, a rayuwarsu suka yi ayyuka na ƙwarai, wanda suke irin yadda annabi ya koyar da bautar Allah suka bauta masa, shine aiki na ƙwarai wanda aka sami mutaba'a, to lallai Allah ya masu alƙawari, alƙawari kyakkyawa. Sannan bayan nan lahum maghfiratun, suna da gafara ta musamman da za su samu. Allah zai masu gafara, ya yafe masu, tunda sun mutu da imani, sun yi ayyuka na ƙwarai. Sannan wa ajrun azim, kuma suna da lada mai girma. Malaman tafsiri suka ce ajrun azim, suka ce hiyal janna, ita ce aljanna. Duk wani lada wanda ya fi kowane girma shine a baka aljanna kawai. Allah ka ba mu aljanna. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗannan ko da suka yi kafirci sannan suka ƙaryata ayoyinmu, in ji Allah, ula'ika ashabul jahim, su kam waɗannan su ne ma'abuta jahim, su ne ‘yan wuta. Allah ya tsare mu da kafirci, kuma Allah ka tsare mu da ƙaryatayin Allah. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imar da Allah ya a kan ku. Wannan aya malamai suka ce wajen bayanin sababin saukarta sun yi bayani kamar kala biyu. Na farko suka ce, wato lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam a Yahudawa wani abu ya faru tsakaninsu, tunda ana zaune da su a Madina farkon al'amari, an ƙulla alkawari na zaman lafiya. To shi annabi da ya ɗauki yadda aka ƙulla alkawarin na zaman lafiyan da gaske ne. To wani abu ya faru can tsakaninsu, ya tafi kai musu ziyara don ya sulhu. Saboda haka a wannan lokacin da ya je, sai suka yi mashi masauki gindin wani garu nasu. Suka yi masa shimfiɗa da sahabbansa aka zauna. Ashe sai suka koma gefe suna ƙus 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 ƙus. Wani ya riƙa cewa, kai, mun fa sami dama, wannan mutumin da muke neman yadda za mu yi da shi, to ga shi yau ya zo har gida. Abin da za a yi kawai, in je in hau kan garin nan, in sami ƙaton dutse irin dutsen niƙa na da, wanda wasu matasan yanzu ba su san shi ba. To kawai in samu yana zaune bai ankara ba, in mulmulo mai shi, shi kenan ya kashe shi a huta. To wannan abu da ya ƙuƙƙulla, sai Allah ya sanar da manzansa. Shine kawai sai manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Kasir ya kai ce, fa'adala Allahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala ma tamala'u alai. Sai Allah ya tsinkayar da manzo Game da abin da suke ta ƙuƙƙullawa za su yi masa na shari. Saboda haka faraja ilal Madinati wa tabi'ahu ashaba, nan take annabi tsagam ya tashi, sai ya juyo ya taho, ya ɗauko hanya zuwa gida. A sahabbai su ma ba san me dalili ba. Ana zaune da annabi suka ga annabi ya tashi kawai ya taho, su ma suka tashi suka biyo bayan shi. Yadda suka taho sannan suna tafiya yake musu bayani, ai ga abin da ya faru, sarakan sharri ne suke ƙulla za su kashe ni, aka yi man wahayi aka sanar da ni, shi yasa na samu na salalo. To wannan sanar da shi Allah da ya yi ya samu ya kuɓutar da shi, sai malaman tafsiri wasu suka ce wannan shine sababin saukar da aya ɗin, wato ya ayyuhal ladhina amanu uzkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun an yabsudu ilaikum aydiyahum. Ku tuna lokacin da wasu mutane suka so su shimfiɗa hannunsu a kan ku, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya riƙe hannun nasu kafin su gama ƙulle-ƙulle su fara yadda za a shi kenan. Allah ya sanar da manzon sai ya tashi ya tafi. Ɗaya kenan. Wasu malaman tafsirin suka ce a'a, ai sababin saukar da ita abin da ya faru shine manzo sallallahu, wancan hadisin Jabir kenan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wani masauki da sahabbansa. A lokacin nan sai wata farraƙa nasu fil a wato fil uda yastadhilluna tataha. A wannan lokacin sai sahabbai annabi ya sauka suna girmama annabi, in ya sami inuwar da ya sauka su kuma sai su koma gefe. Shine su ma suka rarraba gindin bishiyoyi duka suka yi sansani suna shan inuwa a wannan lokaci. Wa allaka annabi sallallahu alaihi wasallam silahahu bi shajaratin. Annabi wannan inuwa da ya zango sai ya ɗauki makaminsa, takobinsa, ya rataye a jikin bishiya ɗin. To da ya rataye, faja arabiyun ila saifin, wato saifi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo zuwa saifi rasulillah. Can ya gani balaraben ƙauye, sai ya zo wurin inda annabi yake nan kwance. Da ya zo, saboda haka sai ya zo wurin takobin manzo, fa akhadhahu fa sallahu, ya kama takobin ya zare, ya zare wannan takobin. Thumma aqbala ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala man yamna'uka minni? Ya fuskanto manzo ya ce yanzu wa zai tsare ka daga gare ni? Wa zai hana ka in maka abin da zan maka yanzu? Ƙala, sai annabi ya ce Allah, Allah ne zai tsare ni. Ƙala al-arabi marrataini aw thalasa. Masu ruwa suka ce balaraben ƙauye sai da ya maimaita wannan hasso uku, wa zai hana ka abin da nake so? Amma annabi na cewa Allah, Allah zai tsare ni. To daga wannan lokaci ne wato fashamal arabiyu saifa, sai balarabe ya ruɗe kuma daga nan ya shiga karkarwa, sai mai da takobi cikin gidanta kenan. Akwai ruwa da take cewa sai annabi shi kuma ya karɓa, ta faɗi daga hannunsa, annabi ya ɗauka ya ɗaga ya ce kai kuma wa zai tsare ka daga gare ni? Wannan ruwaya daga nan ita kuma bata inganta ba. Wannan abin da ya inganta kenan. Daga nan sai manzo sallallahu fada annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, sai annabi ya kira sahabbansa. Ga balarabe zaune ya kasa motsi kuma jikin shi na rawa, ya aje takobi. Sai annabi ya kira sahabbai, fa akhbarahum khabar al-a'rabi, ya ba su labarin abin da ya faru tsakanin shi da wannan balaraben ƙauye. Wa huwa jalisun ila jambi, yana zaune gefen manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yu'aqibhu, annabi bai masa komai ba. Wannan ruwaya ita ingantaccen ruwaya ce, amma cewa ya zara takobi shi ma annabi yana ramuwar gaya ne? Annabi ba ramuwar gaya ba. Yanzu dai ba Allah zai tsare shi kuma ya tsare shi. Kuma shi annabi ba fata yake musulunta ba, ya isa ya taba shi ne? Shi yasa ƙarashin ruwa da ake yawan kawo mana cewa annabi ya zare ya abin nan bai inganta ba, malamai suka ce. To sai malamai suka ce wannan shine sababin faɗin wannan aya, saukar da ita, uzkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum. To da waccan ruwaya ta ɗazu, annabi ya kai masu ziyara sun so su kashe shi, da wannan kuma ya zo gindin bishiya ni balarabe ya ɗau takobi shi ma so yake diddai menene? Ai da abu guda ne, domin Ta'addanci ga manzo ta'addanci ne ga musulunci, ta'addanci ne ga duk al'ummar musulmi. Shi yasa sai Allah musulunci ne. Amma Allah ya riƙe hannunsu, shi wanda ya zare takobin ya kasa komai. Ko? Ba waye hana shi yayi ana? Allah ne. To ƴan uwa, har yau har gobe haka abubuwa suke tafiya. Shi yasa kar ka yadda ka jefa kanka har ka tsafe-tsafe da camfe-camfe. Duk abu ka ce kai Allah ba zai tsare ka ba sai dai wani tsafi da camfi. Addu'o'i annabi ya koya mana wanda za mu yi, Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Ko baka gamsu da su ba ne, askar na safe, na maraice, kwanciya bacci, tashi daga bacci, shiga gida, fita gida, hawa abin hawa, waɗannan askar sun ishe ka. Sun ishe ka. In kana jin ba su ishe ka ba, ka je wurin boka, wurin ɗan bori, wurin waye ne shi zai tsare ka, wallahi ka yi hasara ɗan uwa. Kuma ba zai tsare kan ba, dan shi bai da ikon yi maka abin da Allah ya hana, abin da Allah ya kaddara maka. Ko bai isa ya baka abin da Allah bai baka ba. Shi yasa dan Allah wannan musibar da yau da ta baibai al'ummar mu, mu'amala da 'yan bori, bokaye, 'yan damfara, 'yan waye, mu yi ƙoƙari mu gyara. Kun ga manzon Allah gashi, wa zai tsare ka? Ya ce Allah, kuma Allah ɗin ya tsare shi. To haka yake har yau har gobe, kai ma ka riƙa jin ba mai tsare ka sai wa? Sai Allah. To Allah ɗin zai tsare ka, ka yadda da wannan imani na gaske, za ka ga kariya daga Allah. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce fa kaffa aydiyahum ankum wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah masu wato muminai suke dogaro. Haji in dai dogaro ga Allah ne, to muminai da shi da Allah suke dogaro. In ka ga ka dogara da wani can ba Allah ba, to babu imani kenan. Mai imani ba ka da wata madogara sama da mahaliccinka. Eh, fal ko wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ka sa mu gani. Mai Allah ya ce?
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
Na'am.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. Haƙiƙa Allah ya ɗauki alƙawari tsakaninsa da bani Isra'ila, alƙawari na za su bauta masa shi kaɗai, sannan za su bi manzan da duk ya zo wanda Allah ya aiko. Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Allah ya ce, eh? Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Haka ne? Sannan muka aika masu wakilai, ko muka fitar, muka tayar da wakilai guda 12 a cikinsu. Wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce lallai ni ina tare da ku, la in aqamtumus salata, muddin kun tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kun ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kun yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kun ƙarfafe su, kun wato mara masu baya kenan, wa qarabtumullaha qardan hasana, kuma kun baiwa Allah rance rance kyakkyawa, law kaffaranna ankum sayyi'atikum, lallai zan kankare muku munanan ayyukanku, wato zunubanku kenan, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da ku aljannai ɗin nan wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinsu. Faman kafara ba'da zalika minkum, duk wanda ya kafirce bayan wancan imanin da aka nemi ya yi da waɗannan abubuwa da aka yi da ya aikata, Faqad dhalla sawa'a sabil, haƙiƙa ya ɓata tsakar hanya. To, su Bani Isra'ila ana ta gaya mana halayensu ne ko? Da irin alƙawura da aka ɗauka da su. Lokacin da Allah Maɗaukaki ya umarci muminai da su cika alƙawari, ayoyin da muka karanta a baya, da kuma cewa ainihin abin da duk ya zo ta hannun manzanninsa su karɓa, wato manzannin Allah su karɓa kenan. To daga ciki shine abin da ya zo, manzo ya zo da shi, shi ma su karɓa su imani da shi. Sannan su tsayu da ainihin gaskiya a ayoyin da duk muka karanto a baya kenan, zama masu adalci. To bayan nan sai kuma aka gaya mana cewa wa zakarahum ni'mahu alaihim az-zahira wal baɗina fi ma hadahum lahu min al-haqqi wal huda. Bayan duk wancan da aka gaya mana, shara'a yubayyinu lahum kaifa akhadha al-uhuda wal mawathiqa ala man kana qablahum. A wannan ayu da za mu muka karanta nan, Allah zai gaya mana kuma irin alƙawuran da ya ɗauka ga al'ummar da suka zo gabaninmu, su ne Yahudu da Nasara. Wane irin alƙawari ya ƙulla da su? Shin sun cika wannan alƙawarin ko kuma sun saɓa? Shi ne Allah ya ce, wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. Haƙiƙa Allah ya ɗauki alƙawari wato na su Bani Isra'ila. In an ce Bani Isra'ila, su ne ‘ya'yan Yaƙub kenan ko? Domin an ce Isra'il, ma'anar shi bawan Allah. Eh, shi ne Bani Isra'ila, ‘ya'yan bawan Allah shi ne Yaƙub. Kun fahimta da kyau. Allah ya ce wa ba'athna minhum ithnai ashara naqiba. Mun aika masu da wakilai, ba aikawa ba, mun tayar. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya aiko shi cikin Bani Isra'ila, su wato ƙabilu ne daban-daban, gida ne daban-daban. In ya tashi magana ba zai iya kiransu gaba ɗaya ba, to sai ya zama kowace ƙabila an fitar mata wato naƙib, wakili kenan. Kowace an fitar da wakili, wanda wakilin ne an tashi za a ba da umarni, za a ba da wani doka, to wakilan za a kira a zo a yi magana da su, su kuma a aike su su je su isar ga al'ummarsu. To shine nan Allah ke ba mu labari, wato Allah ya ce wa ba'athna minhum, wato mun tayar kenan a cikinsu ithnai ashara naqiban. Haka ne? Wakilai guda 12, domin ba zai yiwu a ce dukkansu za a iya magana da su ba. A wannan wakilan su ne kamar yau ne ka ce Najeriya, Buhari yana so ya magana da 'yan Najeriya. Wataƙila zai kira gwamnoni ne, zai kira ministoci, zai kira wakilan al'umma, zai nemi 'yan majalisa da sauransu, domin su ne wakilan al'umma. To haka nan a wancan zamanin su ma Bani Isra'ila, tunda gida-gida ne, ƙabila-ƙabila ne, Ibn Kasir ya ta ƙoƙarin ya kawo Isra'iliya nan wanda aka faɗi sunayensu, wanda ƙarshe ke cewa duk dai bai inganta ba waɗannan sunaye. Kawai abin da Allah ya ambata mana, an zaɓi mutum 12 shi kenan. Ya sunansu, waye ne, ya yake, ka ƙyale wannan, Ƙur'ani bai faɗi ba, kuma rashin sanin shi ba zai cutar da kai da komai ba. Amma abin da ake so ka yadda dai, su dai duk wani hujja an riga an kafa masu, an aiko, an ɗauki alkawari za su bi Allah, za su bauta masa shi kaɗai, manzon da aka aiko masa za su yi imani da shi. Alkawari kenan a keɓe, banda wancan na gaba ɗaya da aka ɗauka da su a tsatson Adam, kun gane. Sannan bayan nan an aika musu da wakilai wanda za su isa masu da duk saƙon da Allah ya saukar ma manzansa. Wannan ma yankan hamzari ne. Wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce lallai ina tare da ku, ga wasu ayyuka nan ku Bani Isra'ila, in kun bi su kun aikata, ina tare da ku da taimakona da tallafina da dukkan abin da zai taimaka muku zuwa ga gidan aljanna. Shine ya ce la in aqamtumus salata, in lallai kun tsaye da sallah, to ina tare da ku. Ashe kun ga har yau har gobe mu ma tsaye da sallah tana cikin abin da Allah zai zama tare da mu. Duk sanda musulmi musuluncin sai zama na fatar baki ne, ba ruwansu da sallah, to lallai yanzu za mu taho ɗin nan muka ga wani gidan kallo, an sami sun fito masu kallon, ko rufe kallon aka yi ko kuma masu imani ne a cikinsu, ga su nan dai wai an fito za a je a yi sallar la'asar. To kila za a yi a koma kenan. Ok, to hutu rabin kaji wani Masanin harkar ya ce wai hutun rabin lokaci ne. To amma an ba da hutun rabin lokaci saboda la'asar, su je su yi la'asar ne ko kawai, eh? Kawai saboda ya dace dai da wannan rabin lokacin, su kuma suka fito za su yi la'asar. Masu tsoron Allah kenan a cikinsu. Allah ya tsare mu. Wannan musiba ce ga tana ana ta fama da ita. Za ka ga sallah yanzu lokacin tarawihi mutane ko a jikin suna ta sabgoginsu dandanan, sai inda za a kunkuma ta dandanan shaf shaf sai a yi a tashi a koma harka ko kuma a koma kan waya. To ga shi dai su wancan sun tsaye da sallah, Allah na tare da su. Mu ma haka yanzu mun tsaye da sallah, Allah na tare da mu. Wa ataytumuz zakata, Allah ya ce in kun ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina. Allah ya ce wa azartumuhum, kuma kuka karfafe su, kuka tallafa masu, wa qarartumullaha qardan hasana, kuka baiwa Allah rance rance kyakkyawa, shine sadaka kenan da ciyarwa da infaki. Halin da yau muke ciki, bayan Allah akwai masu ƙoƙari suna ta ciyarwan, wasu kuma har yau ba sa jin wa'azi. Ana wa'azin mutum ya riƙe dukiya kam baya ciyar da ita, bai baiwa Allah rance. Su Yahudu da aka ce su ba da ma Allah rance, sai suka ce ashe Allah matalauci ne, shi yasa yake neman rance, su ne masu hali. Ko inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, wai Allah faƙiri ne, mu ne mawadata, dan ya nemi mu bashi rance. To kaga wannan tunanin irin na banza, kai ka ce wasu yanzu suna da irin shi. Dukiyar da Allah ya ba su ta zama bala'i a kansu, domin duk dukiyar da kake da ita ba ta amfane ka ba, kai sadaka da ita, ka ciyar da ita, kai aiki alheri har ajalinka, ta zama ni'ima a kanka ba ni'ima ba. Ni'ima azaba kenan. Allah kar ka ba mu irin wannan dukiya. Allah ya ce banda wannan da aka gaya musu, sai Allah ya ce sannan in kun yin bayan can farko Allah ya ce ina tare da ku, sai kuma ya ce la'ukaffiranna ankum sayyi'atikum, kuma zan kankare muku munanan ayyukanku. Kaga ashe waɗancan ayyuka suna zama sababin kankare zunubi. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma in shigar da ku aljannai wanda goramai ke gudana a ƙarƙashin su. Faman kafara, duk wanda ya kafirce ba da zalika, bayan wancanan ka gargaɗi da aka yi masa, ya ƙi ji, minkum daga cikin ku, ku Yahudu da ake magargaɗi kenan, ko bani Isra'ila, lallai faqad dhalla sawa as-sabil, ya ɓata a tsakar hanya. Tsakar hanya ita ce ya bar hanya ta zuwa aljanna. Allah ya tsare mu. Nan ka tsaya ko? Me Allah ya ce?
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce fa min wato fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum. Dalilin warware alƙawarinsu da suka yi, la'annahum, muka la'ance su, inji Allah. Waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatan suka zama kangararru, ke ƙasassu, busassu. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza kalmomin Allah daga bigiransu. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bih, kuma suka bar babban rabon nan da aka tunatar da su shi, littafin da aka saukan masu, suka yadda shi, suka ƙi aiki da shi, suka ƙi bin abin da ke cikinsa. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalila ko illa qalilan minhum. Allah ya ce ba za ka gushe ba kana tsinkayar maha'inta daga cikinsu, illa qalilan, maha'inta daga cikinsu kana gano su, ana nuna maka su, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikinsu ne wanda suke ba maha'inta ba. Fafu anhum, to kai masa afuwa, ko wasfah, ka kau da kai, ka ƙyale su. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Lallai Allah yana son masu ihsani, masu kyautatawa. To ka nan ana gaya mana cikin halin Yahudu, za a yi alkawari da su, za su saba. To sababin saɓawan kuma shi yasa tsinuwa Allah ta tabbata a kansu. Wannan ɗabi'a su ce tun da har yau har gobe. Ibn Kasir yana ta maimaita wannan cikin tafsirinsa. Ta zama ɗabi'a ce ta Bayahude shi saba alkawari. Babu alkawarin da za ku yi da shi. Ku duba, annabi alkawari da su za su zauna lafiya a Madina, ba a shekara bai da suka warware alkawarin. Ko yanzu abin da suka nemi su mai wanda muka karanta ɗazu menene? An ce za a zauna zaman lafiya shine ba za mu yaƙe ko ba za ku yaƙe mu ba, za mu nemi mu cutar da ku ba za ku nemi ba, za a haɗa kai da ku kuma ba za a haɗa kai a muku. Wannan fa aka ƙulla fa. Amma wannan Banin Nadir ɗin sai gashi annabi ya je suna nema su kulle-kullen da za su kashe shi. Ba saba alƙawari ba ne? Sai gashi an zo yaƙin Badar, sai ga sun je suna nema su haɗa kai da mushrikai a yaƙi manzo sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga wato ba Yahude tun da har yau har gobe haka yake, babu wani alkawari da ake kullawa da shi ya kiyaye. Shine sai Allah ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum, saboda alkawarin da suke warwarewa wanda ake kullawa da su, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, su zo su yi. Allah ya ce la'annahum, muka nesantar da su daga rahamanmu. Domin alla'anu shine wato albu'udu kenan, a nisantar da bawa daga rahamar Allah shine ma'anar la'anta. Allah ya ce muka la'ance su, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatan suka zama ƙeƙasassu, busassu, ba sa jin wa'azi. Duk wa'azin da za a yi ba sa ji, saboda zukatansu sun riga sun bushe, sun ƙeƙashe. Haka ba Yahudi yake. Yanzu ya suke har yau har gobe? Kuna ganin su suna jin wa'azi? Suna jin abin da ake faɗi? Suna da wani tausayi? Ba su da shi a cikin zukatansu, domin aƙidarsu da suke da ita ta cewa su fa su ‘ya'yan Allah ne, kamar da za mu karanta nan gaba. Kowa bawa ne nasu, duk halittun da ke ban ƙasa Allah ya yi ta ne don su, su ne zaɓaɓɓu. To wannan aƙidar tasu ta sa zukatansu sun ƙeƙashe, ba sa jin duk wani aya da wa'azi da za a yi masu. Banda wannan, Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza kalmomin Allah, ma'ana hukunce hukunce a kalima da nan aka ce wato ainihin yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza kalma daga bigiranta. Shine siffofin manzo da ke cikin littafin su duk suka share su. Aya ta rajamu in ta sami wani yayi ba daidai za a yi marajamu, sai su je sai su ɓoye ayar. Haka hukunce-hukuncen Allah, ko kuma sai su fassara abin ba yadda yake ba, su juya shi, su harrafa shi kenan. Shine yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi. Wannan aƙida ce tasu har jiya har yau har gobe, kuma ita ce ta shigo cikin wasu masu da'awar musulunci, sai su riƙa harrafa Ƙur'ani ko su harrafa ma'anar shi ko su awwala shi ko su dan ya dace da daidai da son zuciyarsu, zai dace da yadda zuciyarsu take so, shi ke su fassara shi haka. Kaga wanda zai zo ya ce maka Ƙur'ani yana da baɗini da zahiri. Zahiri shine zahirin aya da ta ce maka kada ka kusanci zina, haramun ci, wala taqrabu zina, ko innahu kana fahishatan wa sa'a. To wannan zahirin ta, kar ku kusanci zina laifi ce, to kaga zahiri kenan, haka ka fahimta. To akwai wani fassara ta baɗini. Ta baɗinin, wanda ya fahimci ta baɗinin ya je yana zina, kaga yana kakkace zina yake, shi ba zina yake ba, amma kai baka sani ba, saboda kai zahirin ka sani, amma baɗinin ya nuna mai yayi halacci. To kaga dan Allah ƴan uwa, ina halaka da ta wuce wannan? Yahudawa sharrin sina nan, Qur'ani ba su isa su canza shi ba, amma suna ƙoƙari ma'abuta Ƙur'anin su sa su riƙe shi riƙon da yake ba daidai ba. Allah ya ce wa nasu hazzan mimma dhukiru be. Hakanan suka saki ko suka bar nasu a nan wurin tara ku malamai suka fasara shi. Nasu hazzan, suka bar, ma'ana taraku hazzan mimma dhukiru be, wannan rabo da aka saukan masa na littafi mai girma wanda da su riƙe shi ne sababin shigar su aljanna, sai suka yadda shi, suka ƙyale shi. Abin da ke cikin attauran ba sa aiki da ita, su ma Kiristoci abin da ke cikin Injilar ba sa aiki da shi. Yasa sai Allah ya ce suka bar wannan rabo mai girma wanda aka tunatar da su da shi, suka aje shi waje ɗaya, suka manta da shi.
Aka gaya manzo, aka gaya mana, aka ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Wato ba za ka gushe ba kana tsinkayo maha'inta daga cikinsu. Maha'inta, in kana neman ƙarshen maha'inci shine Bayahudi. Ha'inci na ai alƙawari ya saba, ai yarjejeniya ya warware, ai kaza, kullum abin da shi ke ga shi abin da ya shi ne daidai, abin da duk aka yi in ba shi ba bai ba. To sai aka ce annabi zai ta ganowa maha'inta a cikinsu wanda suke ga su nan, za a yi ta gane ha'incinsu har yau har gobe. Za ka ga haka Allah ke tona asirinsu, su ƙulla ƙulle ƙullensu, sai ka ga Allah ya warware, ya nuna ma musulmi sharrinsu. Haka suke. Allah ya ce illa qalilan minhum, sai kaɗan. Malaman tafsiri su ce irin su Abdullahi bin Salam da ƴan uwansa, wanda mutanensa, abokansa da suka musulunta, su ne ƴan kaɗan, amma saura suna nan. Sai aka ce ma annabi fa'fu anhum, to hakan kai afuwa gare su, ko ka sami dama a kansu kaka ce za ka ɗau fansa, kau da kai, ƙyale su, wasfa, ka yi rangwame. To amma malaman tafsiri suka ce, wasu suka ce ai ayar an shafe hukuncinta da faɗin Allah qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Aya da take cikin suratul Tauba, aya ta 29, an shafe waccan da wannan cewa a yaƙe su zuwa dai ta duka aka nuna cewa da ne kenan, daga baya ba magana wani kau da kai. Inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Me Allah ya ce?
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa minal ladhina qalu inna nasara. Hakan nan waɗannan da suka ce mu ne nasara, wato mu ne nasara. Asalin kalmar nasara ai mataimaki kenan ko? Ka san sun ce nahnu ansarullah, mu masu taimaka ma Allah ne ƙarƙashin imani da Isa alaihi salam kenan. To su nasaran sun kira kansu, shi yasa Allah ya ce to waɗannan waɗanda suka ce inna nasara, mu mataimaka ne, akhadna min wato akhadna mithaqahum, su ma mun ɗauki alƙawari da su cewa i wato ba kalmar baki bace mu mataimaka, a'a za su bi annabi Isa su imani da shi, su taimaka masa wajen da awarsa. Abinda aka ce kira alƙawarin da muka yi da su kenan. Ba magana ce kawai da baki mu mataimaka ne kuma inda annabi Isa ya daban yana kira su kuma inda suke daban ba. Alƙawari ku taimaka ma addinin da ya zo da shi, ku taimaka masa. Sai Allah ya ce fana su hazzan mimma zukiru bi, su ma sai suka bar, ma'ana suka manta wannan rabo mai girma na Injila da aka saukan masu, na abin da aka tunatar da su shi, suka bar shi, suka ƙibin Injilai yadda take, suka kama son zuciyarsu. Allah ya ce fa a gharaina bainahumul adawata wal baghdha a ila yawmil qiyama, sai muka shushuta ƙiyayya da gaba tsakankaninsu, wato wacce suke ta yi ila yawmil qiyama, za su yi ta yin ta har tashin ƙiyama. Me ake nufi da wannan? Cewa su kuma Kiristoci, wato bala'in da zai same su har tashin ƙiyama kenan. Yayin da suka fanɗare mu hanyar gaskiya, to sai Allah ya sanya su ɗariƙoƙi daban-daban. Eh, ɗariƙa daban, ko a nan mu za ka ji an ce wasu Anglican Church, wasu wane ne, Katolikan, wata wace ce, ga su nan ba iyaka birjit. Waɗannan rarrabuwar Allah ne ya ce sai muka sanya tsakaninsu gaba suke, ba a ga maciji. Kiristoci tsakaninsu wani bai shiga cocin wani, wani ganin kowa yake a shi kafiri ne, ba daidai yake ba. Sai in ka ga sun haɗu sun zama ɗaya, to za a haɗu a yaƙi musulunci kenan. In za a faɗa da musulunci, to shi kenan, alkufuru millatun wahida, kafirci sai ya zama uwar shi ɗaya, aƙida ɗaya ce. Duk inda ka ji kafirai sun haɗu, to za a yaƙi musulunci kenan. Yahudu da Nasara sai a haɗu, Kiristoci da bambancinsu na ɗariƙoƙinsu da coci-cocinsu, sai ka ji an haɗa kai ana yaƙan musulmi. To Allah ne ya sa wannan, ya ba mu labari, fa agharaina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyama. Haka za su yi ta gaba tsakaninsu. Kuma gashi nan muna gani, waccan coci ba ta kallon waccan da daraja, wancan mabiya wancan limamin fasto ɗin ba su kallon wancan, haka suke Allah ya sa masu, haka za su yi ta yi har tashin kiyama, kuma duka ba wani akan daidai. Da waccan da waccan ɗin dukkan su in ba su tuba ba, wallahi wuta za su tafi. Allah ya ce wa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un. Da sannu gobe kiyama Allah zai ba su labari da abin da suka kasance suna sana'antawa, suna aikatawa, na wancan ya riƙi wancan, wancan ya riƙi wancan, wancan na zagin wancan. Duk abin da suke bi hanyoyin ba daidai ba ne, ɓata ce, halaka ce, kuma ba sai sun dawo kan daidai ɗin. To kaga abin da suke kenan, kuma wannan shine ya gangaro, wato ɗariƙoƙi irin wanda suke da'awar musulunci su ma su kama ɗariƙoƙi daban-daban. Ka kama wata ɗariƙa, ka bar ɗariƙan manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da hanyar su tabi'ai su Imamu Malik, to sai ka ga da kai da ka kama wacce ɗariƙa daban, da shi da wancan ɗin duk ba a jituwa. Wancan gani yake ɗariƙa wancan da shehin shi ba komai ba ne, nashi shehin da ɗariƙa ita ce daidai, shi ma wancan ganin ta wancan yake ba daidai ba. Su ma in ka ga sun haɗu, sun haɗa kai, za a yaƙi ahli sunna ne, masu bin sunna. In ba haka ba daban-daban suke, kowa ɗariƙa shi daban, shehin shi daban, kuma ji yake shehin nashi ya fi. Haka suke tsakankanin nasu ma sai ka ji an rabu. Sai ka ji wani ya taron shi can Abuja, wani kuma sai ya nashi a Kano. Allah ya tsare mu. Duk matsaloli ne, ba abin da zai haɗa wallahi al'ummar musulmi sai bin Allah shi kaɗai da manzansa. Idan Allah ake bi, sai ka ga kanku haɗe, uwa ɗaya, uba ɗaya, alƙibla ɗaya, komai ɗaya, littafi ɗaya, manufa ɗaya, domin an tsaya akan abin da Allah ya saukar bisa fahimtar manzo, bisa fahimtar magabata. Amma da an bar wannan, an shiga ruɗu, an shiga hayaniya. Kai hatta masu da'awar sunnan, daga sadda suka saka son zuciya suka bar Allah da manzansa, sai ga ana ta rikici. Da sun shiga son duniya da sauransu, ya ga duniya ta haɗa su. Wancan suna nema su ga ƙarshen waɗancan, wancan suna nema su riƙe matsayin waɗancan, wancan sai ga ana ta faɗa. Amma in ka ga ana haɗe, to ana kan wannan gwadaben na gaskiya. Wallahi duk sadda ka ga ana haɗe, to kun mun haɗu ne akan Allah ya ce, annabi ya ce, bisa fahimtar magabata. Allah ka tabbatar da mu akan wannan hanya, ka tsare mu daga irin waɗancan hanyoyi da aka wasafa mana na Yahudu da na Nasara, da kuma hanyoyi na shaiɗan da ke ƙoƙari ya raba musulmi da wannan hanya ta manzo da sahabbansa. Allah ka bar mu a kanta. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta.